Aisha Humaira ta tona wa matan TikTok asiri. An kasa tantance wanda zai gaji kujerar Afakallahu. Ana wata ga wata, fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira ta fasa kwai mai warin gaske, inda ta buɗe wa matan TikTok da matan Kannywood aiki, ta fallasa su, ta tona musu asiri, ta kunce musu zani a kasuwa.
Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne.
Ni na san wanda ya auri mata, a satin da ya aure ta ya sake ta, kai ta zagin shi. Ai ustazan nan sakin mata ake. Da na zo yana bincike me ya faru, sai aka ce ai wallahi duwawun roba ta sa da nonon roba. Sai da aka je ta cire, sai ya ga gabanta da bayanta kamar allo. Kaga dole a samu matsala ne.
To ku je ku tambayi Aisha Humaira. Ku je ku tambayi ita Aisha Humaira. Ni Samha ina yin ciko?
Ah, ba kya ciko, an yi bidiyo kin ji haushi. Idan ba rami, me ka magana rami a jaju?
Ganin ciko ba da Anta Aisha ta yi magana akai gaskiya ne, ana yin ciko, ciko kuma sosai ake yin ciko, domin ni ga nauce ba jiyau ba.
Wata fa in ta tashi push up a kirje ta sa guda uku, sannan ta nemi wanduna bayan gajerun wanduna su bonshot na gidansu da mai soso da za ta saka. Wannan Allah kaɗai ya san adadin wanda za ta sa.
Aisha Humaira, kin yi gaskiya, my sister. Sama Inuwa, you against her. I want to ask you a question. Ciko kike yi ke? Ban gane ba. Ke kika zargu. Bata kira sunan kowa ba. Ta yi magana akan ciko, ta yi magana akan takurar da mata suke ma kansu.
Haka asiri ya riga ya tonu, in za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba ai ta zuwa gurin teloli suna saka muku soso a cikin kaya, suna ɗinkewa da shi, kuna gantsarewa, ku ballake, ku bokare, ku yi hoto, a je a tura a wannan Arewa Modern su wane ne wane ne, manya su gan ku su dinka kiran ku. To wata rana idan aka kirawo ki, aka yi miki me ake ce mai ticket na jirgi, kika je za ki ga mutum. Tun kuna zuwa idan an ga ciko ne a jikinku a kaɗo ku, a haɗo ku da ₦5,000 kuɗin mota ku dawo gida ko 10. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wata rana sai dai ku tsaya a tasha ku nemi alfarma a dawo da ku gida, dan ba za su ba ku ko kuɗin motar ba.
To jama'a, kun dai ji halin da ake ciki a daidai wannan kadami, domin kuwa tuni kafafen sadarwa suka kama da wuta akan wannan magana ta Aisha Humaira. Wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, haka dai kowa ke ta faɗin albarkacin bakinsa. Tabbas wannan ba ƙaramin buɗe aiki ba ne da Aisha Humaira ta yi, domin kuwa yawancin maza ba san da wannan aiki da mata ke yi ba. Yawancin maza suna ɗaukar cewa duk abin da suka gani a jikin halittar mace to nata ne halak malak, Allah ne ya bata. Ashe ashe abin ba haka yake ba, ana ƙara gishiri a miya har ma da magi. Abin kuma da ya ɗaure wa mutane kai ya ba su mamaki shine ta lokacin da Aisha Humaira ta fito ta fallasa wannan magana, babu wadda ta fito ta tanka sai Samha M Inuwa. To idan ba rami, mai ya kawo rami? Ma'ana idan ba ta yin cikon, me yasa za ta fusata har ma ta tanka? Kafin dai mu nisa a labarin, bari ku ji cikakken bayanin Aisha Humaira, wanda ta buɗe wa mata masu damfaran maza aiki, domin kuwa duk wanda za ta ciko a jikinta domin ta ja hankalin namiji to ta tabbata 'yar damfara. Ga dai bayanin Aisha Humaira.
Wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi.
Na kai ka gana ma kama da irin waɗanda suke yin ciko? Ka kalli hannuna, hannuna kawai in ka kalli wannan hannun nawan. Kaga ai akwai tsoka a jikin shi, alaji. To kai lissafi ya bayana zai kasance, ya gabana zai kasance.
Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta.
So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya, idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi, mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki, saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku ci na muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu. A wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan, wata ma ba ta tashi girka wani abin da ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan kiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
To a halin yanzu dai duk wadda ta wallafa hotonta ko bidiyo akan shafukanta na sadarwa daga cikin matan Kannywood da matan TikTok, sai a bi ta ita tsokanarta a comment section ana cewa "Ciko Fansto, Ciko Fansto. Aisha Humaira ta buɗe muku aiki, Aisha Humaira ta buɗe muku aiki." Haka dai ake ta tsokanar matan. Yawancin matan da ake tsokanar tasu a comment section ba sa tankawa, amma wasu suna tankawa. Ga ma wata amsa da jaruma Zara Diamond ta bayar wadda muka ɗauko daga shafinta na TikTok. Kuma ita ma an tsokane ta ne akan wani bidiyo da ta wallafa akan shafin nata na TikTok. Ga dai amsa da ta bayar cikin fushin fusata, inda Zaran take cewa, "Yauwa duk masu yi min comment da ciko, don Allah ku ci gaba, ni dai yanzu na fara ba fashi, sai na gane za ku iya yi da ya wuce kwashe min zunubi? Nonsense." To a halin yanzu dai ana nan ana kai ruwa rana, ana ta ruwan bama-baman maganganu akan wannan lamari wanda Aisha Humaira ta buɗe aiki. Inda yawancin mutane suke goyon bayan Aisha Humairan akan abin da ta faɗa, wasu kuma suke ganin bata kyauta ba, ya kamata ta rufe wannan magana, a bar kaza a cikin gashinta. Wannan kenan. To bayan dai wannan rikita-rikitar da ta faru tsakanin Aisha Humaira da 'yan Ciko Ponsto, a wani ɓangaren kuma wata rigimar ce take tashi a dai cikin masana'antar ta Kannywood, inda a halin yanzu ake ta kai ruwa rana an rasa wanda za a zaɓa ya mai gurbin Ismail na Abba Afa Kallahu, wato kujerar shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To shi dai Afa Kallahu, kamar yadda aka sani, tsohon gwamnan da ya sauka a Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, shi ne ya bashi wannan mukami ko kuma shi ne ya naɗa shi a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Don haka yanzu kuma gwamnatin su Ganduje ta ƙare, shi ma Afa Kallahu ya ci taliyar ƙarshe, wato lokacin da zai sauka daga wannan kujera ya yi. Tun bayan zuwan sabuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP a Kano, wato gwamnatin Abba Gida Gida, jama'a a Kannywood suka yi zuru suka zira ido domin a ga wane ne za a ɗauko ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato wanda zai maye gurbin Ismail na Abba Afa Kallahu. To akwai dai raɗe-raɗi mai tushe wanda yake ta yawo a bakunan mutane cewa tuni 'yan Kannywood waɗanda suka tafiyar Kwankwasiyya suka zama mitin tare da su da sabuwar gwamnatin dangane da batun wanda za a zaɓa ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wanda a zaman ne ɓangaren gwamnati suka nemi 'yan fim ɗin su ba da sunayen waɗanda suke ganin sun dace, wato waɗanda suke ganin sun cancanci kujerar. Daga nan ita kuma gwamnati sai ta duba na tsanaki ta zaƙulo mutum ɗaya daga cikin waɗanda aka bayar ta ba shi kujerar ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar ta Kano. Shafin mujallar fim ya rawaito cewa waɗanda suke neman wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano akwai Abba Almustapha da Sunusu Oscar Fofotu da Hamisu Iyan Tama da Alasan Kulle da kuma Salisu Ofisa. Dukkanin waɗannan mutane kuma babu wanda bai yi hidima a cikin tafiyar Kwankwasiyya da aljihunsa da kuma lokacinsa ba.
Shafin mujallar fim ya ce ya tuntuɓi Abba Almustapha akan wannan batu, sai dai Abban ya yi tsit da bakinsa ya yi shiru, bai ce ƙala ba, wato bai ba da amsa akan tambayar da aka yi masa ba ta neman kujerar ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shi ma dai Sunusi Oscar Fofotu da aka tuntuɓe shi ya ba da amsa da cewa bai san da wannan zance ba, kuma ma shi baya buƙatar wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shi kuma Alasan Kulle a nashi ɓangaren cewa ya ai kamata ya aje can gefe a ɗauko wani daga wani ɓangare a bashi wannan kujera, amma ba ɗan cikin masana'antar Kannywood ya kamata a bawa ba. To ita ma dai wannan magana har yanzu ana nan ana tafka muhawara a kanta dangane da batun wanda za a bawa kujerar ya maye gurbin Afakallahu.